Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan mata da suke shayarwa. Akwai wadda za ku ga ta haihu kuma ta rasa ruwan nono da jaririnta zai sha yadda ya kamata, ko kuma tana buƙatar ruwan nono wadatacce, ko kuma nonon bai da kyau, tana so ta samu ruwan nono mai kyau wanda zai zamana jaririnta ya amfana, jikin shi ya ginu, ya yi kyau cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. To insha Allah a wannan bidiyon za mu faɗi wani sirri wanda za a iya amfani da shi domin magance irin wannan matsalolin cikin sauƙi a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Amma dai ya kamata a sani idan mace ta haihu to tana buƙatar abinci mai kyau, tana buƙatar abinci mai rai da lafiya, tana buƙatar abinci mai rai da lafiya, tana buƙatar abinci mai kyau wanda za ta yi amfani da shi domin jikinta ya amfana kuma jaririnta ma ya amfana. Domin idan mace ta haihu to jaririnta abincin shi yana jikin macen ne, abincin da jaririn zai ci yana jikin macen ne, dole abin da ta ci shi ne jaririn zai amfana da shi. In ta ci mai kyau zai amfana da mai kyau, in ta ci mara kyau to zai amfana da mara kyau. To don haka shi yasa ake so idan mace tana da ta haihu, shi yasa ake so idan mace ta haihu a ba ta abinci mai kyau, a nemo mata duk wani abu da za ta yi amfani da shi na ci na sha mai kyau, ganyayyaki, abinci mai rai da lafiya wanda yake gina jiki, duk ta yi amfani da su. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Da dama suna fama da matsalar rauni, ƙanƙancewar gaba, rashin kuzari ko kuma rashin ƙarfin sha'awa ko kuma rashin biya wa mata buƙata yadda ya kamata. Wannan dalilin ne ya sa muka kawo muku wannan maganin. Kamar yadda kuka sani, duk maganin da za mu kawo muku, mukan kawo muku magani ne mai inganci, magani mai ƙarfi wanda kuma ya dace da matsalolinku, magani wanda in kun yi amfani da shi ba zai ba ku matsala ba ko kuma ba zai ba wa wanda kuka gayyato matsala ba a wajen yin amfani da shi. Wannan da kuke gani magani ne na ƙarfin maza wanda aka sa masa suna Ingarma Man Power. Idan kana fama da matsalar sanyi ko kuma matsalar basir a matsayinka na magidanci, to yana da kyau ka yi amfani da wannan magani. Domin kuwa yana magance matsalolin sanyi, yana magance matsalolin basir, yana ƙara girman gaban namiji, yana ƙara tsawon gaba, yana ƙara sha'awa, yana sa nishaɗi, yana hana namiji saurin kawowa in dai ya yi amfani da shi. Kun gan shi nan, rabin roba za ka sha yau, rabi gobe. In Allah ya yarda in dai ka yi amfani da shi, idan kana da dattin ciki zai wanke ma ciki, zai wanke ma duk wannan dattin da yake tare da kai. Idan kuma matsalan ka sanyi ne, shi ma haka zalika zai wanke ma dattin mara, ka je ka fitsarar da wannan matsaloli na sanyi. Gashi nan, wanda suke iya turanci suna iya karantawa yadda aka rubuta bayanan shi da turanci. Yawwa, kun ga yana da inganci, bai da wani side effect, bai da wani illa da zai iya baku. Don haka za ku iya neman shi domin ku samu ku yi amfani da shi domin ku more rayuwarku. Ko haka uwar gida za ki iya nuna mai gidanki ko kuma ki iya siya masa ya yi amfani da shi, bai da illa, bai da wani matsala da zai baka ga lafiya idan ka yi amfani da shi. Bare a ce ko yana bada ciwon kai ko jiri ko ya tada ulcer ko gani ya dinga a dinga jin wani jiri-jiri ko kai yana yin nauyi. Insha Allah in dai kuka yi amfani da wannan magani ba za ku samu wannan matsaloli ba. Mun gode. Insha Allah kamar yadda muke magana akan mata da suke haihu kuma suke neman ruwan nono da jaririnsu zai sha ya amfana da shi mai kyau, to za ku iya haɗa wannan sirrin da za mu faɗa, wanda in Allah ya yarda in dai kun yi amfani da shi kamar yadda wasu sun yi amfani da shi kuma wasu suna kan amfani da shi, yanzu ma muka kawo muku don ku yi amfani da shi. Za a nemi hulba, 'ya'yan hulba. In aka nemi 'ya'yan hulba, 'ya'yan hulba tana nan ana sayar da ita ko'ina a Islamic Center, kuma aba ce wadda take affordable. Abin da ake cewa affordable shine wanda za ki iya siya ki amfani. Za ki iya zuwa ki siya cokali ɗaya ma na 'ya'yan hulba, cokali 2, cokali 3, duk cokali 10, har kwano guda, har mudu, har tiya, duk za ki iya siya. To shi ne har loka Hausar 'yan can har loka. To shine idan kika sami 'ya'yan hulban su za ki tafasa. In kika tafasa 'ya'yan hulba, idan gari kika samu, za ki iya samun tafasasshen ruwa kamar kofi ɗaya, sai ki zuba garin hulba a ciki, ki bar shi yayi kamar minti 5, sai ki sa zuma ki sha. Idan kuma tafasawa za ki, sai ki tafasa shi. In kika tafasa shi, sai ki sa zuma sai ki sha. To duk haka za ki iya wannan kullum ki sha da safe, kullum ki sha da safe, kullum ki sha da safe, ko kuma kullum da daddare in za ki kwanta, kullum da daddare in za ki kwanta. In Allah ya yarda, in dai matsalar ki ta ruwan nono ce, ko kuma kina so a nonon ki ya zamana mai kyau, ruwan nonon ki ya zama mai kyau, to za ki iya amfani da wannan.